Zama ɗaya.
To Shagon Idi, duk da 'yan haye ne kuma suna iske ku har Birnin Kebbi da kuri da ita cikin gidan ku, su zo kuma su tsallaka ku su dawo.
To.
Duk da kuna ce musu 'yan haye na.
Ban ce maka a'a ba, amma har idan kuma ka tsaya ka yi nazari ka duba ɗan dambe, idan za ka lissafa 'yan damben da akwai Najeriya ɓangaren kudu ko Jamus, shiga Kebbi ba ƙaramin aiki ba ne.
Suna shiga.
Ba kowa ke shiga Kebbi ba.
To suna shiga, suna yin ɓanna, suna fitowa.
Idan ka binkita Wanda ya san kaga an ce maka ya shiga Kebbi ya yi kaza, ka binkita, an ka binkita asalin shi kila ɗan can Kebbin ne.
To inda wannan da wannan, amma dai na san Kudawa na shiga, jama'a na shiga.
Ka gane? Saboda a can cikin Gurmaɗan ma ai muna da 'yan wayanda a Jamus. Can cikin Gurmaɗan ma muna da ɓara gurbi wayanda suke kudu, wayanda suke Jamus. Kaga ai bara gurbi ne, baba ne Gurmaɗa, uwa ta Gurmaɗa, shi ya kace ya koma Jamus, kaga ra'ayi ne na ya kai can. To kaga dan hakan ga shi muna shi mai bara gurbi.
Ko kuma kuɗi, tunda ana sayan ɗan dambe da kuɗi yanzu, lokaci ne wanda ya riga ta da yawa. Akwai Gurmaɗan da an ka sa kuɗi an ka sai sun hukuma wani ɓangare.
Wannan gaskiya ne.
Akwai kuɗan da an ka sa kuɗi sai sun hukuma wani ɓangare. To kaga kuɗi suna iya canza mutum ra'ayi.
Wannan gaskiya ne. Kaga ana sayan gudu, ana sayan kudu, ana sayan Jamus, ana sayan ɗan dambe ma ya koma wani ɓangare. Amma idan kaga aka sayi ɗan dambe da kuɗi ya koma wani ɓangare, ba ɗan kishin gidan da yake bane.
A kwanan nan na kalli wata hirar da aka ce ana shirin sayan Manon Garkuwa domin a mai sai ɓangaren kudu.
Manu ko?
To amma da yake hirar da wane an kai ta, wane ya ce a'a, ai ba su kuda ba su da kuɗin za su sayan Manu domin hukuma ɓangaren kudu. Shi ma Manu daga lokacin ya fashin baki, ya ce shi yanzu idan aka sai shi kuma ɓangaren kudu, iya zo gida ya ce ma iyaye ne ya ce ba zai yi ba.
Shin ka ji magana da na faɗa ma dai, kaga ta haito kenan.
Amma an taɓa yin haka a kudu, Shagon Idi, a gabanka, kuma kai ka karɓi wannan bakunta.
To bari in faɗa ma magana guda. Mu Jamus
A tsakanin kudu da Gurmada.
Jamus tana yi wa tashi ta koma kudu, wai Jamus tana koma Gurmaɗa, ko Jamus ta koma kudu, ko kudu ta koma Jamus. Ka gane ko? Amma asali ka ji an ce Gurmaɗa ya bar Gurmaɗa ya koma Jamus ko ya koma kudu, gaskiya in ka tsaya ka binkita abin yana da yawa. Saboda mu fa ka ji Gurmaɗa ya bar kudu, wai Jamus ya bar kudu ya dawo Gurmaɗa, wahala ta dawo da shi, ba don Allah ya dawo ba. Idan ka ga Jamus ya bar Jamus ya dawo Gurmaɗa, wahala ta dawo da shi, ba don Allah ya dawo ba. Mu in dai ɗan dambe kake kace kai, mu za mu iya bi da kai, dole za ta saka ka dawo gida ka nemi sulhu.
To
Haka ɗan damben Gurmaɗa idan ma ya bar Gurmaɗan ya koma wani ɓangare, wahala za ta sa ka iska ya koma munafiki, dan dole sai ya bar can inda yake ya koma dawo, kaga ya zama munafiki.
Shagon Idi, kana nufin cewa misali a ku da kuke bugawa da Kudawa da Jamuwa kenan kuna ba su wahala. To na ga ɗan damben Gurmaɗa yana barin Gurmaɗa da kuma ɓangaren kudu, kuma hizo yana dukan Gurmaɗa.
Na ce maka zai ai, kaji na ce ma zai iya, amma a ƙarshe ka bari ka ga wanda za a kwashe, ko dai wahala ta sa shi ya dawo gida, ko wahala ta sa shi ya komo gida. Kaga idan ya dawo ma matsayin munafiki yake, idan ba za a yarda da shi, ya tsaya munafiki.
Dan ba za a yarda da shi.
Ka gani ya baro can ya dawo, kaga dai nan ba za a ɗauki shi da muhimmanci ba. Sannan can babu halin ya koma, dan ya koma ba su ɗauka ta, kaga ta ɓaci gari.
Shagon Idi, a 'yan shekarun nan an sai 'yan dambe wanda yake kila ya fi a ƙirga. A yanzu nan zan iya ƙirga ma kusan ɗan dambe kusan bakwai ko biyar waɗanda na san an sayi, waɗanda suke transfer daga ɓangaren kudu zuwa Jamus zuwa Gurmaɗa dai da sauransu. Amma za a iya cewa waɗanda suka bar Gurmaɗa suka koma ɓangaren kudu, ɓangaren Jamus sun fi yawa. Kaga a ɓangaren Gurmaɗa akwai wani wanda yake ake cin Bahagon Mai Bulala, duk da dai biyu ne amma dai ƙarami ne wanda yake wanda duniya ta sani mai lokaci, wanda ke buga wasa te a ba babban ba, mai gidan ba, ƙaramin ne. Ai wanda duniya bata sani ba shine babban, amma shi wance ne wanda aka sayi, wanda kuda suka sayi, ya buga dambe ɓangaren Kano, Katsina, Diye Diye, Maraban Yanya. Kuda sun sai da kuɗi suka mai sai dan damben su. Sannan yan damben dai da yawa akwai waɗanda an ka saye suka koma wannan ɓangaren. To kaga me yake sa irin wannan abu a Shagon Idi? Shin ku da an shiga shigan abun ko kuma shugabanni, tunda ku suke haɗuwa da ku gidan wasa, ba mamaki kila daɗin ku ne abba su ji, ko kuma masu gidajen ku gaba ɗaya abba su kyautata musu irin yadda ya kamata, shi yake sa suna yin ƙaura daga ɓangaren ku na Gurmaɗa suna komawa wani ɓangare? Me ya gaske wannan lamarin?
To duk da ka ce haka nan, kaga shi wannan Bahagon Mai Bulala, asali ai Bahagon Mai Bulala ba Gurmaɗa ba ne, shi asalin shi ba kuɗi ne.
Ya dai hito ɓangaren kudu, amma duk wanda ya san shi ai Gurmaɗa sai na buga magana.
Misali ina karanta ma ne.
Na'am.
Ka san Asali shi ai ba ɗan Kebbi ba ne.
Ba ɗan Kebbi ba ne, ɗan Jigawa ne.
Yawwa. Asalin shi ba Gurmaɗa Sannan kuma ko lokacin da aka yi ya koma kudu, ai bai da koma kudu ba, amma menene, sun jahi da daɗin baki, sun karanta mai ai mai gidan shi ma kudu ya buga ma dambe.
Ɗan Jigawa ne.
Sannan ya za a yi a ce kalla ɗan gida ɗan wada Haɗeja ya buga dambe ɓangaren kudu, a ce shi ya zo ya buga dambe ɓangaren Gurmaɗa? Kaga ta nan inda dai manyan sun ka fara hito mai kenan, suka ja ra'ayin shi a yayyada ya ce zai koma gida. Kuma da aka taso aka saye shi a haka din yayyada, sai aka zo aka ce an saye shi da kuɗi.
Inda wannan da wannan, Shagon Idi, amma shi da kai ne ya ce kuɗi ya zo nema, kuma ya ga kuɗi, kuɗi suka juya ya koma ɓangaren kuɗi.
To kuma ya ci kuɗi ko tunda an bashi.
Ya samu kuɗi.
To ka gani, to kaga in asali Gurmaɗan asali ne, kuɗi ba za su taɓa sa shi ya juya ba ya koma wani gida. In dai har shi cikakken Gurmaɗa ne, kuɗi ba za su sa shi ya juya ba ya koma gida, ya koma wani gida. Ko kuma in cikakken bakude ne, ba zai bar kudu ba akan kuɗi ya dawo cikin Gurmaɗa. Asali yanzu 'yan dambe abun da suka rage munafukai su suka rage, saboda yau ɗan damben yanzu da ka gani wani ya taso ne, na zo na iske ana dambe, ƙarshen talabawa ne kai bani biyan ina shiga ina kallo, ganin kuɗin da ya ga ana liƙa ma 'yan dambe su sun ka ba shawa. Daga nan ya fara ɗarme hannu ya ce dambe zai yi. Asali wani abin da ya fara sa shi dambe kenan. Sannan 'yan damben yanzu akwai kuri da ƙarya. Dan menene ƙarya ga ɗan dambe? Kaga yau ɗan dambe in yau ya fara ɗaura hannu, da zarar an ka buga ya ciwo, zai ce an bugai da guba. To ka cire manyan 'yan dambe, ƙananan 'yan dambe, cire ƙananan 'yan dambe, koma ma kan manyan 'yan dambe. A 'yan damben da ke buga dambe yanzu da kudu da Gurmaɗan har Jamus, idan ka samu ɗan dambe 1000, wallahi ba za ka samu 200 waɗanda sun kasan me ake ce ma guba. Guba sunanta kowa da ɗan kallo da ɗan dambe kowa ya santa a sunanta, amma wa ya san meye guba? Wallahi ba su ma san abun da ake ce ma guba ba.
An bugi mutum yanzu za a ce an buga.
Amma yau an ka buge ka da ka ji jikinka yayi zafi yana ciwo, kawai an buga ma guba. Wani kwana haka kuka an bugai da guba. Babu shan maganin jini, babu asirin komai ga dambe, kawai ka shiga ɗai kila jikinka bai ma saba da wahala ba, ka zo ka sha kashi, ka koma kana ta kuka, kawai an buga ma da guba.
Shagon Idi, mu koma ɓangaren guba da kake magana a kanta. Mu makallata dambe da uwayen gidan 'yan dambe, guba mun kasanta, sannan ku 'yan dambe guba kun kasanta. Kila ba mamaki ku kun santa da wani suna wanda ba guba ba. Shagon Idi, me ya guba a ɓangaren dambe?
Yawwa.
Duk da an ce ku Gurmaɗa, idan kuka yi dambe da mutum, wala Allah ya bige ku, kun ji haushi, tunda kuna ganin ku ne 'yan gado, ko kuma ya gagare ku in mai lokaci ne, an ce kuna buga mai guba. Me ya guba a ɓangaren dambe?
To kaga guba, gaskiya guba wani sinadari ne daban-daban, saboda wani ana ɗiban dahi ne ake ɗiba a itace.
Dahin itatuwa kenan.
Dafin itace, ka gane ko? Dafin itace. Wani bai san menene ake ce ma guba ba, shi dai sunan da yake jan ana kira guba. Wani in ka tambaye ka ce wai shin asali wai guba ga mece ce guba, wallahi bai ce maka ga abin da a guba. Shi dai kawai ya san guba, ka gane ko? Ya dai san guba. Yau dan dambe ne za ka ga ya tashi, gobe za mu yi dambe, sai ya je ya sawo lalle ya daura ga hannun shi. Inda duk ya daura ma hannun shi lalle, lalle yayi baki, sai a ce uta uba wani ya sa guba. Wallahi in sun kai dambe da wani hine mai kaza, guban nan da wani ya sa shi lalle shine guba.
Akwai lokacin da Autan Mamman yake wa hannunsa haka lokacin yana dambe.
A lokacin da Auta, ka san akwai lokacin da Autan Mamman wani dambe da an ka samu shi da Mai Takwasara.
Ana
A lokacin da ya daga hannu ne ga duniya haka, hannu yayi baki, ya nuna za su yi dambe da Mai Takwasara. A lokacin da na fara ganin daga hannun shi hakan, ga lokacin da ya daga hannu, mutane suka ce ai ba za a yi damben nan ba, guba ce. Nace ba guba bace, lalle ne. Maganan guba kwata kwata bata taso ba. Autan Mamman ina iya cewa shi bai san ni ba, amma ni na san Autan Mamman tun yana ƙarami, tun yana ƙarami ƙwarai na san Autan Mamman. Sannan kuma in zai zo ya ganni yanzu ya zauna mu tsaya mu yi fira da shi, zai iya gane ko ni waye, ka gane ko?
Na'am.
Amma guba na magana, wannan guba a ce wai guba ce, magana guba ɗaya bai ta hannu. Ita guba dafi ne na ice, kuma guba ta ƙunshi launi daban-daban.
Ita guba dai kenan ba lallai ne a ɗaura ta hannu ya baki ba kenan.
Akwai wadda za ka ɗaura Hannu zai yi baki. Sannan akwai wata zaka sa ta hannunka ma canza kala ma ba zai yi ba. Sannan akwai wadda yake in ma cuta ce a zare za a sata, da zaren da zaka yi dambe gare zaka sata. Akwai wadda zaka bugi mutum ya kuturce. Akwai wadda zaka bugi mutum ko ina kuraje su hito mai ga jiki. Akwai wadda zaka bugi mutum yana tsaye tana ci ne yana ramewa. To amma wani irin rashin adalci ne da zaka wa abokin wasanka? Idan ka nakasa abokin wasanka, gobe da wa zaka yi?
Abokin neman arziki. musamman yadda dambe ya riga canza ya
Abokin neman abinci wanda za ka ci abinci.
Zuwa Waje daban-daban kuna
koma yanzu.
Wanda kake nema ku zo ku yi yau ku biya 'yan kallo ku nemi abinci, sai ka nakasa shi yau, gobe da wa za ka yi?
haraka ta ka buga ma Gaskiya.
Shagon Idi, mu koma ba magana, tunda muna magana akan Autan Mamman ne. To har yanzu muna cikin magana Autan Mamman, mu koma ɓangaren magana Autan Mamman da shi da Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Mai Takwasara, akwai wata hilar da na saurara inda yake cewa Autan Mamman da guba yake dambe. Yake cewa shi a ɓangaren Gurumada kusan shi ne kawai yake jajircewa yana dambe da Autan Mamman. Kuma a duk lokacin da ya dambe da Autan Mamman, daurewa kawai ne yake yi, saboda Autan Mamman guba yake buga mai. Duk lokacin da ya dambe da Autan Mamman sai an ƙara mai ruwa, irin roba uku hakan ga na ruwa, ko kuma in ce leda uku na ruwa, ko kuma leda huɗu na ruwa.
To idan Bahagon Mai Takwasara ya ce ana bugu ne da guba, kaga dai na ɗaya ita guba ba ni ba, akwai manyan 'yan dambe waɗanda suke masu gidajenmu ne, za ka iya tambaye su. Ko da daga cikin manyan 'yan dambe waɗanda suke masu gidajenmu ne, akwai waɗanda yake sun san sirrin guba. Idan ɗan dambe ya ce ya yi dambe an buga mai guba har an ƙara mai ruwa an yi mai wannan wahala ta sashi aka ƙara mai ruwa, amma guba bata shafi ma ƙarin ruwa ba.
Yau dan shi Bahagon Mai Takwasara dai wahala ta yi shagon Autan Mamman dai ba dai guba ta
Eh, suna dambe da Autan Mamman kawai in dai yaro na bai jin daɗi ne, bai jin daɗi dan yaro na ne. Eh, ka san ita gaskiya guda ɗaya ce, amma magana ita guba bata shahi inda za a zo a yi maka ƙarin ruwa ba. Amma akwai dambe, abin da ke cito 'yan dambe yanzu, 'yan dambe yanzu ba su amfani da maganin jini. Wani ɗan dambe in kana amfani da maganin jini, ko dukan ka an kai sai dai ka ce an duki kwano, babu yadda za a yi ka ji ciwo. To kai da babu komai, duk inda an ka buge ka sai jini ya kwanta, sai wuri ya ja. To yaushe ne zaka cewa baka cewa an buge ka da guba? Eh.
Aha, Shagon Idi, tambayar mu ta gaba. Shagon Idi, an daɗe ana gwagwarmaya a ɓangaren dambe. Shagon Idi, wane gari ne ka yi jin daɗin dambe, inda yake zuwa ka buga dambe? A jin daɗin da kake, babu garin da kake jin daɗi kamar wannan garin. Garuruwa da yawa ne, ko ina kana zuwa ka buga wasa.
A garuruwan da nake jin daɗin dambe, ni kulata ba gari guda ne kaci ba.
Gaskiya ne.
Kaga inda na yi zama da yawa suna da yawa, amma dole wani waje inda za ka yi zama ka ji daɗi ya bambanta da wani wuri inda za
Na san ba za ka rasa gari ɗaya ba wanda ka yi jin daɗi ne fiye da
Ai dole ka
Ya ma wuce Ya ma wuce gari ɗaya.
kowane gari. Eh, ko da a ce kowane gari kana jin daɗin wasa ciki ne, amma dai akwai gari guda wanda yake shi wannan ya riga ya zama star a cikin garuruwan da yake wasa.
waɗanda
Za ka zaɓa wani gari ne ka fi jin daɗin dambe?
Eh to, inda na jin daɗin dambe, kaga akwai inda ka jin daɗin dambe, akwai inda ka samu, akwai inda yake ka masoya. Kaga dole sai an samu hakan ga da yawa.